Gwamnatocin Najeriya da Birtaniya sun sake jaddada aniyarsu ta ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci. Ɓangarorin da haɗin gwiwan ya ƙunsa sun haɗa da yaƙi da kuɗaɗen da ake amfani da su wajen tallafawa ta'addanci, barazanar yanar gizo, yaɗa labaran ƙarya da sauran sabbin barazanar tsaro da ke ƙara yawaita a duniya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa a yayin taron tattaunawa karo na huɗu na haɗin gwiwar tsaro da tsare-tsare tsakanin Birtaniya da Najeriya wanda aka gudanar a Abuja ranar Talata ne aka tabbatar da hakan. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya bayyana cewa tsaron ya zo ne a daidai lokacin da duniya ke fuskantar sauye-sauye masu rikitarwa a fannin tsaro, inda tsofaffin barazana ke haɗuwa da sabbin matsalolin da fasaha ke haifarwa. A cewarsa, babu wata ƙasa da za ta iya magance irin waɗannan barazana ita kaɗai, don haka ana buƙatar haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro, diflomasiyya da kuma cibiyoyin kuɗi. Ribadu ya kuma ce Najeriya na ci gaba da amfani da tsarin da ya haɗa gwamnati da al'umma gaba ɗaya wajen yaƙi da matsalolin tsaro, tare da bayyana cewa an samu nasarori wajen raunana ƙungiyoyin ta'addanci da masu aikata laifuka a sassan ƙasar. Ya ƙara da cewa Najeriya za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya da dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka da kuma gina ƙarfin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yankin. NSA ɗin ya yaba wa Birtaniya bisa tallafin da take baiwa Najeriya wajen inganta hanyoyin mayar da martani ga rikice-rikice, katse hanyoyin kuɗaɗen ta'addanci, ƙarfafa bincike da kuma tallafa ma sadarwa ta dabarun yaƙi da ta'addanci. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.